Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Ɓatan Basira wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji a lokacin da aka yi auren Ubaida na farko da matarsa Nana, wadda tun fara neman auren hankalin Hajiya Gaji mahaifiyarsa ya tashi, domin kuwa ta ji labarin duk irin yadda ɗanta ke son ta, yake hidimta mata. Da zarar ya yi aure, to fa ya zama bawan matarsa da danginta kenan, sai sa'ar gaske ne za ta ringa ganinsa yana zuwa gaishe ta, hankalinsa kacokam zai koma gun matar tasa. Muka ce wannan fa ya fara da sawa Hajiya ƙiyayyar a ce Ubaida ya yi aure ya daina ba ta kulawa, ta daina ganinsa, balle ta san halin da yake ciki da abin da yake yi. Amma dai da ya rakita auren babu yadda ta iya, don bata isa ta hana shi aure ba, amma dai ta ƙudurce sanya ido cikin rayuwar auren na zamansa da matar, don ba za ta amince ya zama bawanta ba. To ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Alhaji Zubairu ya yi munna sosai, shi ne ya shiga gaba a kan komai. Sai dangin babansa da suka ga ya zama wani abu yanzu suke son jansa a jiki, duk da Hajiya Gaji ta yi tsalle ta ce ba su isa ba, sam ta hana shi zuwa inda suke balle ya kyautata musu. To shi da yake yana da zuciya mai kyau, idan suka zo yana kyautata musu, amma baya bari Hajiya ta sani. Ubaida ya yi ginin gidansa a nan unguwar da suke gaba da su kaɗan, shi ma wannan umarnin Hajiya ne, don har ya kammala gidansa na alfarma Hajiya ta ce ba ta yadda ba, a kusa da ita zai zauna, ba ta son ya yi nesa da ita, don haka ya zo ya sai wani a gina a nan gaba da su kaɗan, ƙaton gaske. To, Ubaida mutum ne mai kyauta, mai hidima ga kowa, balle kuma sabga ta aurensa kuma akwai abin da za a yi hidimar. Don haka sosai ya buɗe bakin aljihu tun a kayan lefe zuwa hidimar da ya ɗauko wa auren, hankalin Hajiya ya fara tashi, har sai da ta fara faɗar cewa ba shi da hankali, yana ɓarnar kuɗi a banza. Ya daɗe yana mamakin kalamanta, hidimar auren nasa ne aikin banza? To, amma da yake ya san hali sai bai damu ba, amma fa hankalin Hajiya san bai kwanta ba, musamman ganin daga gidan da yarinyar ta fito talakawa ne. An yi biki sosai, an yi hidima mai yawa, duk da Ubaida bai yadda da fati ba, illa walima mai kyau da tsari wadda aka kashe dukiya, amarya ta tare a gidan mijinta. Ubaida ne ya yi musu kayan ɗaki, su kuma suka yi abin da ba a rasa ba. Sun yi ƙoƙari don sun kashe wa kicin kuɗi. Ran Hajiya bai son yarinya tun kafin ta shigo, ganin irin hidimar da ɗanta ya yi, sannan kuma sai rawar jiki yake da amaryar. Nana kyakkyawa ce mai matsakaicin tsawo da ƙiba, don da ta samu hutu kuma sai ta sake gogewa. Tun da aka yi auren kullum ƙafar Hajiya na gidan, musamman da yake ba wani nisa ne tsakaninsu ba, wai don ta gano irin wainar da ake toyawa. To, mutum dai ko ba mai kuɗi ba ne, sabon aure ai dole a ɗan yi bushasha daidai ƙarfin mai gida, balle Ubaida mai kuɗi. Tuni Nana ta fara canjawa, ta daɗa fari da cika, ta yi shar da ita. Firij ɗinta kawai ka buɗe nau'in nama kala-kala, kuma lemuka kamar hauka, ga cima iri-iri. Sai fa Hajiya ta fara hantararta da sakin maganganu, hatta ƙannanta idan suka zo gidan Hajiya za ta rinƙa kyararsu da zaginsu a fakaice. Zuwa lokacin sai Nana ta fara fahimtar wace ce uwar mijinta, ta fara damuwa.
Don ta kai ba kunya Hajiya za ta sanya ta a gaba ta ci mata mutunci. Hankalin Ubaida ya tashi sosai, ko da ya mata magana a kan ta rage fitar da take tunda Alhaji bai sani ba, sai ya fita ita ma take fitowa ko idan baya gari, ai sai dai gwammace bai yi magana ba, domin shi da matar tasa ta haɗa ta zage tsaf a kan cewa Nanan ce ke zuga shi ta samu damar da take so. Ta ci mutuncin Nana sosai, wanda shi ne silar watsewar girmanta idon Nana. To tun asali Nana ba ta da haƙuri don tana da zafi, sannan ba za ta yadda a rinƙa cin zarafin iyayenta ba. Sai fa suka fara samun saɓani, Hajiya ta tsane ta sosai, ganin ta nan gaba kaɗan ma za ta iya cewa Ubaida ba ɗanta ba ne. Hatta Alhaji Zubairu sai da ya fahimci halin da ake ciki, ya yi wa Hajiya Gaje faɗa sosai akan ta ɗauke idonta akan rayuwar auren ɗanta, tunda ita ma babu wanda ya sa mata ido ko ya takura mata tun a da can har zuwa yanzu. Sannan Ubaida babu abin da ya gaza mata, matar da ya auro amana ce iyayenta suka ɗauka suka ba shi ba don ba sa son ta ba, don haka wajibi ne ya kula da wannan amanar. Sam Hajiya Gaji ba ta ɗauka ba saboda zugar Hajiya Kande ta sami kyakkyawan muhalli a zuciyarta cewa idan ta yi sakaci wata ran ƙwandalar Ubaida ta daina ci. Cikin wannan hali ba su rufe shekara ba mahaifin Nana ya rasu, ya ban mahaifiyarta da tsohon ciki ga yara marayu shida banda Nana. Gashi babu wadata, babu wani abin da ya bar musu. Dole Ubaida ya tausaya musu yake aika musu da kayan abinci da kuɗin cefane da na hidimar karatun yara. Wayyo Allah, zuciyar Hajiya kamar za ta yi bindiga. Tashin hankalin yau daban na gobe daban, wai shi kenan ya zama baitulmalin su, to ita kan ba za ta iya ba daga yatsi yadda ya ɗauko musu. Shi yasa sam auren ɗiyar matsiyata baya da wani amfani, wai dole saki Nana ba za ta iya gayyar talauci da yunwa ba, ta zo ta haifa musu irin jaraba. Har gida ta zo ta ƙare wa Nana tas, Nana babu haƙuri, ta kuma gaji da tsiyata mata iyaye da ake yi. Ta ce, ai kowa kika gani a duniya a tsirararsa ya zo, nan duniyar ya samu, kuma su ba matsiyata ba ne, matsiyata su ne marasa wadatar zuciya, waɗanda suka tsinci arzikin a sama, don waɗanda suka gaje shi ba sa nuna halin tsiya. A haifa Hajiya ta sake fusata, ta ringa aunawa Nana zagi ta uwa ta uba har da wanda ke kabari. A ranar Nana ta daka niƙaƙƙen yaji ta tafi gidansu don ta ce ta gaji da wannan masifar. Ta kai ko sallama Hajiya ta ji sai gabanta ya faɗi. Wannan masifa har ina, da ƙyar aka sasanta ta dawo, ran Hajiya bai so ba, ta kuma yi alkawarin ganin bayan auren. To, haihuwar babar Nana ce ta zamo silar rasuwar aurensu, don kawai ya saya wa mahaifiyar Nanan ragon suna da kayan bebi bayan asibitin kuɗi da ya kai ta ta haihu. Hata kayan fitar suna shi ne ya yi saboda tausaya musu da yake yi. Hajiya ta zo har gidan lokacin Alhajin baya gari, ta ringa surfa bala'i a kan lalle sai ya saki auren Nana, idan ba haka ba za ta yi masa baki. Domin ta ga alaman nan gaba idan ta basu tare sai sun yashe shi tas, don haka ta ɗauko biro da takarda ta ce ya rattaba saki a jiki. Ubaida yana son Nana matuƙa don ba ta da wani aibu a gurinsa, amma da yake sha'anin na uwa ne kuma Ubaida na daga cikin yara masu girmama uwa da gudun fushinta, sai ya karɓa ya rubuta wa Nana saki ɗaya yana hawaye, saboda ita ma Nanan ta ce sai ya sake ta, ta gama aurensa don ta gaji da wannan bala'i, ta ce ko shi ne ya rage autan maza yau sai ta bashi. Da ya rubuta ya miƙa wa Hajiyar, tana dubawa ta wurga wa Nana.
A ranar ta haɗa kayanta ta wuce gidansu tana kuka da baƙin cikin rabuwa da mijinta, don tana son Ubaida a ranta. Tana Allah ya isa ga Hajiya da ta katse musu rayuwa a bisa jahilcin da ke ranta, don Ubaida miji ne har miji wanda a wannan zamanin ba su da yawa, mutum ne da ya san haƙƙin abokin zamansa. Tun zamanta da shi ba za ta ce ga wani mugun hali nasa ba, sai dai akasi irin na zaman aure da aka ce zo mu zauna zo mu saba. To, ko da Alhaji ya dawo daga tafiyar da ya ji mutuwar auren, ransa bai yi daɗi ba ko kaɗan, kuma ya san Hajiya ce sila, amma Ubaida ya ƙi yadda ya fito da laifin Hajiyar, ya ce kawai a ƙaddara zaman ne ya ƙare. Bayan wannan hankalin Hajiya ya kwanta, Ubaida na gaban idonta, za ta saka shi kuma ta hana shi, sannan tana lura da duk abin da yake yi. A gunta yake ci yake sha, babu wadda yake wa hidima, yayin da shi kuma ya shiga ƙunci ba ɗan kaɗan ba. A ransa yana matuƙar mamakin hajiyarsa da tunanin abin da take nufi a kansa. Wai to ba ta so ya yi aure ne? Ta fi so ya ƙara rayuwarsa a haka? Ko kuwa so take ya jefa kansa a harkar banza ta hanyar neman matan wofi ya gurɓata tarbiyyarsa? Da farko shi ma sai biris da magana auren, har aka kusa shekara guda da rabuwarsu da Nana, duk da abin na damunsa matuƙa, amma sai lura ko a jikin Hajiya ba ta taɓa yi masa maganar ya kamata ya aure ba. Ita dai muradinta ko da yaushe ta zo da list ɗin buƙatun ta yi mata, ko ta zo da buƙatar wasu ta karɓa ta bayar, tana homa da ɗaga kai. Alhaji Zubairu ne ya yi tsaye a kansa a kan lalle sai ya yi aure, ba zai zauna a haka ba alhali da kuɗinsa da ƙuriciya da lafiya, amma a ce babu macen aure. Irin wannan rayuwar akwai hatsari a cikinta, musamman ga shi da ya taɓa yin auren. To shi ma yana da buƙata, don haka ya fara nema. Cikin ikon Allah ya haɗu da Khadija. ‘Yar asalin Jos ce, karatu ya kawo ta Kaduna, sun haɗu a supermarket. Ita ma Khadija kyakkyawa ce, doguwa amma ba fara ba ce sosai, natsatsiya ce mai sanyin hali. Tun daga ran da suka haɗu soyayya ta shiga tsakaninsu, duk suka amince da juna. Tana zaune hannun ƙanin mahaifinta ne. Alhaji Zubairu har kullum shi ne uba a gare shi, to wannan karon ma shi ya shige masa gaba akan komai har aka kai kuɗi aka sanya rana. Duk abin da ake na hidima auren ran Hajiya baya so, daurewa kawai take yi don ba yadda za ta yi, amma ganinta idan Ubaida na tare da mace to bawanta zai zama. Ba su rufe wata 2 da haɗuwa ba aka yi aurensu. An yi gagarumin biki, iyayen Khadija da ke Jos su ma masu hali ne, duk da ba su kai su Ubaida ba. Sun yi mata bajinta sosai, sun cika gida da kayan alfarma. A zaton Ubaida wannan zai sa Hajiya ta cire ƙazamin ƙudurin da ke Nana aranta, tunda Khadija ba irin Nana ba ce ɗiyar talakawa da take cewa ya ƙare a gindinsu, don ko ba komai su ma waɗannan suna da farcen susa. A shi abin ba haka ba ne. To, bayan watanni 2 da biki suka je Saudiya, Ubaida da Khadija ta sauke farali, har da Hajiya aka tafi. Ko kusa Hajiya ba ta so tafiyar da Khadija ba. To fatun zamansu a can Khadija ta fara gane kaɗan daga cikin halayen Hajiyar. Su da suka je ibada, ita kan Hajiya aikin sa ido take. Ko zama ta ga sun yi da Ubaida, yanzu za ta zo ta sanya su a gaba, ba za ta tashi ba har sai ta ga Ubaida ya bar gurin. Ko kwanciya ba ta so ta ga sun yi guri guda, yanzu za ta yi ta kwala masa kira. Idan kasuwa suka shiga don sayayya tare da Hajiya ne, komai Khadija ta ɗauka, ita ma sai ta ɗauka. Hata da breziya fa da Khadija ta ɗauka, ita ma sai da ta zaɓa.
Khadija ta sha mamaki har da dariya. Ubaida kuwa nauyi da kunya duk suka cika shi. Wato mai hali dai ba zai fasa halinsa ba. A haka suka kammala aikin hajjinsu suka dawo gida. To, kamar Nana wannan ma kullum kafar Hajiya na gidan, don ma Alhaji na taka mata burki. Khadija na da haƙuri da kawar da kai, shi yasa take jure duk abin da Hajiyar ke mata, don tana son mijinta, shi ma yana son ta. To, tafi-tafi Hajiya ta mayar da Khadija kishiyarta, ta zobe idan ta gani a hannunta, to Ubaida ne ya saya mata, ita ma lalle sai ya saya mata. Hajiya na da motarta da direba wanda ke kai ta unguwa, amma yana saya wa Khadija saboda hidimar karatunta, sai ta soma bala'in ba ta yadda da wannan sangarta ba, a take ta ƙwace makullin ta ce ba za ta hau ba. A ranar duk haƙurin Khadija sai da ta sha kuka sosai, ta rasa irin wannan jarababbiyar mata da ta zama mata kishiya. Ita dai ko a tarihi ba ta taɓa jin mai irin halinta ba. Duk irin yadda take jin za ta yi juriyar zama da ita, al'amarin ya fara shallake tunaninta. Sai fa Khadija ta fara rama ta babu gaira babu dalili, duk kuwa da daular da take ciki, don babu kwanciyar hankali. Kullum fargabar a ce Hajiya ta zo gidansu take yi, ta kai ko sallan mata ta ji sai gabanta ya yanke ya faɗi. Shekara guda da Ubaida dole ta firgice, da ka kalle ta kasan ba ta cikin natsuwa. Sam auren Ubaida babu kwanciyar hankali a cikinsa. Duk irin yadda mijin take son ta da ƙaunata, uwarsa ta ƙi barinta ta zauna lafiya. Masu, assalamu alaikum.